Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a ci gaban littafin mai suna Wace Ce Ni, kashi na 9. A ƙarshen kashi na 8 mun tsaya ne a inda Adawiya take tambayan Baba su wane ne iyayenta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muhimmin abin shi ne ke tawa ce, wani muhimmin abin kuma shi ne ummanki ce uwarki, al'amarinki mai girma ne a wurina, don haka ina fatan za ki karɓi mijin da na zaɓar miki da hannu bibbiyu, in dai ba ba kya son shi ba ne. Na durƙusa a gaban shi na ce mishi, zan bi umarninka da hannu bibbiyu Baba, ko da ba Yaya Almu ka zaɓa mini ba, balle Yaya Almu sanin halin shi da alherin shi da na yi ne ya sa nake tsoro kar a ce shi ma ba naka ba ne. Ya ce to kar ki ji komai, ni kowa nawa ne. Na ce mishi to Baba. Shigowa Umma amarya ya katse hirarmu, don kuwa dare ya yi nisa, haka nan shigowa ta yi da shirin kwanciya. Washe gari kuma fitowa na yi ban ga Yaya Almu ba. Wajen ƙarfe 10 na shiga falon Baba saboda na yi baccin safe. Na gaishe shi na zauna nan muna karyawa. Ya ce mini ai Lamiɗo ya zo zai tashe ki, wai ku tafi. Na ce mishi ai ko don dukan da ya yi miki jiya ba zan bar ki ki bi shi ba. Kin ga kuma har yanzu leɓɓan naki a kumbure suke. Ki rinƙa kiyaye maganar da za ki rinƙa yi mishi. Kin ji ko? Na ce mishi to Baba. Da la'asar sakaliya sai ga Yaya Almu ya dawo, alamar dai yana fitowa daga kotu. Airport ya je ya dawo Lagos. Yin murmushi. Shi kuwa ya ƙule, ai dariya ma kike yi mini? Baba ya ce, za ta yi mana, ai ba ka da jarumtaka ne, na ɗauka fushin da ka yi da safe ba za ka dawo ba sun cika. Yaya Almu ya sunkuya ya ce, Baba, sauran 'yan matan fa suna can suna ta shirye-shiryensu. Baba ya ce haka ne, to gobe in Allah ya kai mu sai ku tafi tare. Hankalina a kwance yake lokacin da na dawo gida, ba ni da wata damuwa cikin raina saboda tsoron da nake ji ɗin. An kawar mini da shi, ni ce dai 'yar Baba ta asali ta cikin shi. Shi kenan buƙatata ta biya. Yaya Almu kuwa na san shi ne mijin da ya dace da ni. Zaɓin da Baba ya yi mini ɗin zaɓi ne na tsananin ƙauna. Zaton da nake ji cewar shi ɗin uba ɗaya muke da shi ya hana ni yi wa kaina sha'awar shi. Ko a haka kuma ina kishin kalaman shi kan matar da zai aura. A yanzu kuwa son shi nake yi da iyakacin raina. Illa iyaka dai na ƙi yarda in nuna mishi hakan. A falon Umma muka fara sauka, mun same ta da baƙi sosai. Ƙawayenta ne da na daɗe da saninsu a duk lokacin da hidima ta taso mata, kuma su ne farkon masu zuwa kan lamarin nata, don kuwa aminanta ne na ƙud da ƙud. Ashe bikin Adawiya ya tashi, abin da sabbin shigowar falon suke gaya mata kenan. To wai ni Furera, Adawiya ce kawai za a yi bikinta ne? Har da su Junaidu fa cikin masu auren nan. Amma ba kwa ambaton kowa sai Adawiya. Umma ce mai gaya wa wata ƙawar tata. Ta ce a'a to wannan ai ke ya shafa, mu kan ai auren 'yarmu muka sani. Za mu yi bikin 'yar fari kuma 'yar auta. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Kin fara tsuma mana ita kuwa? Don na san halinki. Umma Hauwa'u ce mai wannan maganar. Irin waɗannan kalaman su ne suka yi sanadiyyar fitata daga wurin Umma. Na ce bari in je in gaida Umma ƙarama da sauran mutanen da aka wajabta mini gaishe su a gidan. Sai dai ina shiga sashin Umma ƙarama na soma jiyo abin da ya birkita ni ya fidda ni cikin hayyacina. Ya katse mini farin ciki na ya sa ni na ji tamkar yawo nake yi a sama. Wai akan wannan shegiyar 'yar tata, to shegiya mana, wane ne ubanta? Nan gidan ubanta ne? Shi Lamiɗo dama a mallake yake a hannunta, don abin da yake mata ya wuce biyayya. Ya tasamma bauta, daga kawai na ce ban yarda da haɗin da ya ce zai yi tsakanin Lamiɗo da 'yarta ba, don hakan tamkar neman mallaka mata komi nashi ne, tunda za ta mallaki Lamiɗo. Shi kuma kamata ya yi a ce kowa nashi ne a gidan nan, don haka Aina'u ce ta dace da shi, ita ce 'yar dangi, ba wannan yarinyar da ba a san asalinta ba. To ban san asalinta ba mana, menene asalin nasu ita da uwarta? Rantsuwa mai Tsananin ƙarfi na ji Umma ƙarama na yi kafin ta sake jaddadawa wanda take magana da shi cewar ni shegiya ce. Daga kawai tafi ƙarfin Alhaji. Dafa ƙirjina na yi da hannu biyu ina faɗin na shiga uku. Na juya da sauri na fita na nufi ɗakinmu, zan je in ɗan kwanta in huta. Saboda kai tsaye ba zan iya fuskantar Umma da wannan zancen ba. Ina tafiya ina ƙara jaddada mamakina game da haɗa ni aure da Yaya Almu da aka ce za a yi. Ina shiga ɗakinmu na wuce Aina'u da Basira, na faɗa kan gadonmu na kwanta na dafa kaina saboda sarawar da yake yi. Bayan na ɗan nutsa ne na ji hirar da suke yi sosai. Ashe wai Umma na suke zagi, shi ya sa ba su samu damar amsa gaisuwar da na yi musu ba. Cikin shege ina jin ta yi ta haife ta. Tunda shi kan baba ai kowa ya san Yaya Almu ɗan shi ne, maganar Basira ne wannan da ta yi matuƙar kashe mini jiki. Tabbas in har za a cire mutum ɗaya tsakanin ni da Yaya Almu a ce wane ne wanda ba baba ne ya haife shi ba, to ina ganin kamar ni ce za a cire. Son kai ne kawai ya hana ni yin wannan hukuncin. To amma kuma zai yiwu a ce ni shegiya ce a ce ba a san asalina ba? Ina cikin wannan kiɗima ne gadon da na kin shimfiɗa gadon ne da kika zo kika hau kai? Na ce a'a, amma ai ko ban yi shimfiɗa yau ba, ai akwai ranakun da nake yi, ban zo na kwanta a kai ba. Ta ce, ke kar ki kawo mini iskanci kin ji, ni uwarki ma yanzu ba girmanta nake gani ba, balle in ji tsoronta. Kan mu rabu kuma zan nuna mata asirin da ta yi wa Baba da Umma Amarya da su Yaya Almu ni bai kama ni ba. Don haka daina nuna mana wata gadara, don an riga an yi iska, abin ƙasa ya riga ya bayyana. Mun riga mun gane nan ba gidan ubanki ba ne, cikin shege. Kan ta kai ƙarshen maganar tata, ban san yadda aka yi ba. Ganina kawai na yi a tsakar gidanmu muna cin uban dambe ni da Aina'u. Na kuma san damben ne ya fito da mu daga ɗakin namu. Damben mai tsanani ne, don kusan su biyu ne a kaina. Yaya Zubairu ne ya turo ƙofar wurin namu da saurin shi ya zo ya raba mu. Na kalli Aina'u na ce, ƙarya kike yi kice ba kya jin tsoron Umma, don kuwa ko ni zan yi mata maganinki. Ba kuma ke ba, na gaba da ke ma ta fi ƙarfinsu. Ke Adawiya, ku wuce mu je, umarnin da Yaya Zubairu ya bayar kenan. Muna fitowa muka gamu da Umma ƙarama za ta shigo wurin namu. Cikin sauri, wataƙila labarin damben namu aka kai mata. Shi ma ya sa ta zo da kanta. Can wurinta Yaya Zubairu ya kai mu. Muna shiga wurinta ta kalle su cikin takaici ta ce musu, ku biyu ita kaɗai amma ji abin da ta yi muku. Ji jikinki Basira, ji fuskar taɓarya ta kwaɗa miki ko? Ganin Yaya Zubairu a bayanta ya sa ta yi maza ta yi shiru cikin jin kunya. Sai kuma ta shiga yin tata, wai za ta ji abin da ya haɗa mu. Aina'u ce ta ce mata, ji kawai ta yi, kawai na rufe ta da duka. Ta ce, eh, to dole mana, samun wuri ne kan sa baƙo ya fi ɗan gida iko a gida. Ta kalle ni ta ce, amma kin san su Aina'u ko sa'o'inki ne sun fi ƙarfin duka a wurinki, don sunan gidan uba. Ke kuwa fa, kin tambayi uwarki asalinki? Ban ji kunyarta ba na ce, ba na tambaya kuma ba zan tambaya ba, don girmanta ya fi gaban a tuhume ta. Na kuma san inda duk ta samo ni, ni 'yar halak ce, don Umma ba ta yi kama da mai yin halin banza ba. Ina maganar ina kuka sai na ji Yaya Zubairu ya yi mini tsawa. Ke Adawiya, kar in sake jin kin yi wata magana. Ta ce a'a, kar ka ce za ka ce mata komai. Ni uwarta ce. Bigi gyalenta ta wuce wai wurin Umma za ta. Yaya Zubairu ya bi bayanta yana cewa, Umma kar ki je mata wurin, ki yi haƙuri ki dawo wurinki. Bata kula shi ba. Na yi sa'a duk baƙin nata sun tafi. Kamma in ce zan ce mata komai sai ga Umma ƙarama ta shigo. Waɗansu irin maganganu take yi masu tsananin zafi da gore-gore, wai tana rama zagin da na yi mata. Umma tana jin ta ba ta ɗaga ido ta kalle ta ba, balle ta buɗe baki ta tanka mata. In banda da ta ga za ta nufo falonta na farko, ta shigo inda take zaune, ta ce mata, kar ki ƙaraso nan saboda ba na son ranki ya ƙara ɓaci. In dai kika tsaya a nan to za ki yi ki gama lafiya. Me za ki yi? Ta shiga ɗura ashar.
Ana cikin haka sai ga su Yaya Junaidu dukkansu sun shigo. Ga alama Yaya Zubairu ne. Yaya Almu ya ce, amma wannan abun ai shi ne abin a ce wata za ta tashi ta je wurin wata ba don mu'amalar arziki ba sai don ta je ta ci mutuncinta. Yanda babu mai yi miki haka, haka nan ba zai yiwu ki yi wa wata ba. In Rabi ta yi miki rashin kunya, don ba ki taɓa kawo ƙararta na ƙyale ta ba. A fusace, ai lokacin ba ta gama da kai ba ne. Amma yanzu da ta fara tura maka ita kuna kwana, me za ka iya? Me zan ce maka? Jiya da shekaran jiya duk a ina kuke? Ina ce kuna can kuna holewarku. Ban san lokacin da Yaya Almu ya silale ya bar Umma ƙarama tana ta faman faɗin maganganunta har ta yi ta gaji ta juya ta fita. Saboda ta gaji da zage-zagen da take yi, ba wanda ya tanka mata. Yaya Kabiru ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce mata, ki ƙara haƙuri Umma. Umma ta yi murmushi ta ce, to yaya zan yi? In na kula ta muka yi kuma ai ni ce a ƙasa. Adawiya ce ai ta je ta yi mata rashin kunya. Yaya Zubairu ya yi maza ya ce mata, a'a, Adawiya ba ta yi mata komai ba. Umma ke dai kawai ki yi haƙuri. Babu komai. Da daddare ranar ina kwance a bayan Umma. Ita ce ta ce in zo in hau bayanta in kwanta. Ina kwance a bayan nata tana tambaya ta, jikinki ɗumi Adawiya ko ba? Na ce mata na yi kwance ne cikin ruwa mai zafi. Umma a hankali ta soma yi mini hira cikin nutsuwa. Sai kin zama jaruma kan zaman da za ki yi da Babangida. Shi kam ba ki da matsala. Don kuwa wanda zai so ki kwatankwacin son da Babangida yake miki. To amma 'yan uwan shi su ne matsala. Na ce mata, Umma, menene? Kin yarda in tambaye ki wani abu? Mm, kar ki tambaye ni komai, yanzu bacci ya kamata mu yi. Na ce mata to, na ƙara matsawa jikinta da bayanta sannan na shiga bacci. Dare ya yi nisa lokacin da na ji Adawiya, Adawiya, na buɗe idona a hankali ina kallonta cikin rawar jiki. A dalilin tsananin da ke kaɗa ni karkarkar, na zuba mata ido ina kallonta a cikin yanayin rashin lafiya. A hankali na buɗe baki na ce mata, ki yi haƙuri Umma, ɗazu na ji tsoron gaya miki ne, su Anti Basira sun cije ni da ƙarfi. Umma ta ce cizo? Ta yayin da take yaye ruhuwar tawa don ganin inda cizon yake. Nan da nan ta shiga kuka mai tsanani tana cewa, yaya zan yi da ke Adawiya, yaya zan yi da waɗannan mutane da suke shirin tasa mini ke a gaba? Baki kuma yi musu komai ba, laifina ne kawai ya shafe ki. Ƙiyayyar da suke yi mini ne za su dawo da ita kanki. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta, Yaya Junaidu ta kira har cikin ɗakin Umma ya shigo. Ta nuna mishi jikin nawa, ya ce a'a, Umma haƙuri fa za ki kawai tunda dai an kusa rabuwa. Ba kuma zai yiwu ki ce za ki yi wa yara wani abu ba tunda dukkansu 'ya'yanki ne. Ta ce haka ne. Cikin daren Junaidu da Umma suka kai ni asibiti aka yi mini allurai. Suka dawo da ni. Kwana 2 ina jinyar cizon da su Aina'u suka yi mini. Amma ba wanda ya sani don Yaya Junaidu ya ce kar a gaya wa kowa, a yi shiru kawai. Ran nan Yaya Almu ya kira ni na same shi a ɗakinsu. Ina shiga na tsugunna ina sauraron shi. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, Rabi, kina sanin saura kwana nawa ne bikinmu kuwa? Na zuba na ce mishi, ban taɓa ji kin ce mini komai ba. Na kalle shi na ce mishi, ni yanzu ai ba biki ne a gabana ba. Muhimmin abu a wurina shine in san asalina, in san waye mahaifina. Sannan ma ni yanzu auren naka baya gabana don na gane. Saboda haka na ce zan gaya wa baba in roƙe shi in ya zo ɗaurin auren. Ni ya bar wa Yaya Junaidu, kai ya ba wa Rahama ko kuma da sauri Yaya Almu ya shiga cewa ba ki da kai Rabi. To in ba ki sani ba ma, yau in gaya miki, ke da Junaidu babu aure a tsakaninku. Na yi tiris ina kallon Yaya Almu, yayin da shi kuma ya riga ya fusata da jin cewar zan buƙaci a canza mini shi. Na ce mishi, Yaya Almu, ba na so, kar ki gaya mini komai, Je ki ki buƙaci Baba ya canza miki ni. Ni ba na buƙatar zan buƙaci a canza mini ke ba. Ni tun da kina 'yar jaririyarki nake son ki. Ban kuma taɓa dainawa ba. Ai ba zan gane irin ƙiyayyar da kike yi mini ba. Na soma yi mishi kuka saboda ganin irin faɗan da yake ta yi mini. Na ce, kana so na tun ina 'yar mitsitsiya, amma kake rera wa Aina'u waƙoƙi a gabana? Ko ba ina nan a gidan nan ba kuke musayar wasiƙu a tsakaninku? Ko ban sha ganin wasiƙunta a ɗakin nan ba? Ba ka sha jaddada mini irin son da kake yi mata ba? Don me ba zan nemi canji? Shi na taɓa jin yana ambaton sunan wata budurwa ne? Kai ne kake son Aina'u, kake son Uwale. Na ga abin da Aina'u ta yi mini. Ita ma 'yar uwata kenan, saura Uwale. Ita kan ban san abin da za ta yi mini ba idan mun gamu. Cikin in kin ji ina yi wa wata waƙa Rabi, tsokanar ki kawai nake yi don in lura da kishinki a kaina. Ba zan yi miki musun kina ganin wasiƙunta a nan ba. Amma zan yi miki musu idan kika ce kin taɓa ganin wasiƙu. Maganar Uwale kuwa ba ni da wata Uwalen da ta wuce ke, Rabi. Ni ke ce Uwalena, in kin yarda da wannan bayanin da na yi miki, to ina so ki kwantar da hankalinki, ki toshe kunnenki, ki daina sauraron duk wani zance da wani zai gaya miki. Kina nufin in ni zan ruɗe ki, Umma ma za ta ruɗe ki, har Baba ma ya yi miki hakan? To je ki ki shirya maza ki zo mu fita, ki yi mini rakiya. Na yi shiru kawai na miƙe na fita, na zo na samu Umma kusa da ita. Dan ta sake kallo na cikin nutsuwa ta ce, menene Adawiya? Na ce, ba komai Umma. So dai kawai nake yi in tambaye ki, ni waye ma ya haifi Yaya Junaidu? Babu wata damuwa ta ce mini, a'a, yau kuma baki san uban Junaidu ba? Na ce, eh. Umma, gani nake yi kamar ba hakan ba ne, mantawa na yi. To Alhajin Tudu ne, wan Alhaji, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma akwai mace a tsaka. Ita ce Yaya Lami, mahaifiyar Aina'u. Wannan dogon bayanin da na jaddada, na ce mata, eh Umma. Na ɗan sake kallonta na ce mata, to ni ma baban Tudu ne ya haife ni? Ta girgiza kai nuna alamar a'a. Ta sake kallona cikin murmushi tare da sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta sake kallona cikin nutsuwa ta ce, idan Alhajin Tudu ne ya haife ki, da wani wanda ya isa ya ce ke ba 'yarsa ba ce a gidan nan? Nan da nan na ga kuma, eh haka ne. Na sake kallonta na ce, to Umma gaya mini abu ɗaya, ni 'yarki ce? Ta yi maza ta ce mini, ƙwarai da gaske. Na sake cewa, ke kika haife ni? Ta zuba mini ido cikin nutsuwa ta ce, kina tantamar hakan ne? Na ce mata a'a. Ta ce mini, ke nake sauraro. Na ce, nuna mini nankarwarki. Ta yi maza ta ce, yanzu kuwa ta sa hannu ta kwaye shimin da ke jikinta, ga su nan raɗa-raɗa kwance a ƙasan cikinta, har zuwa gefen cinyoyinta. Cikin zuciyata na ce, ta dalilin haihuwar ɗa ba halitta ba. Daɗi ya kama ni cikin zuciyata na tabbata. Na yi murmushi na ce, Umma, ta taya ni murmushi. Ni tun da dai ke kika haife ni to magana ta ƙare, ko ma me zai biyo baya to ina ganin shi ɗin mai sauƙi ne. Zan iya haƙuri in aka ce ba baba ne ya haife ni ba. Amma ba zan iya yin haƙuri a kanki ba. Umma ta na kwantar da kaina a gefen kafaɗarta cikin murya mai sanyi na ce mata, ina jin mamakin abubuwan da suke fitowa kwanan nan a kaina Umma. Na kasa gano dalili a ce wai aure ya haramta tsakanina da Yaya Junaidu, ya kuma halatta tsakanina da Yaya Almu. Wannan ba abin mamaki ba ne? Ta yi maza ta ɓata rai ta ce, eh abin mamaki ne, sai ki je ki ta bincike, kina jiyo abin mamaki iri-iri. Na ce ba bincike ba ne Umma. Ta ce to Umma. Na ja bakina na yi shiru. Shirin bikina sosai da sosai Umma ke yi. In tsaya kwatanta lamarin ma ɓata lokaci ne. A kowane lokaci cikin biki take.
A kowane lokaci kuma a kan fita take, saboda al'amuran da take waɗanda suke su ne na hannun damarta. Suka tafi Dubai don sayayyar kayan ɗakin amare, wato Hajiya Hauwa da kuma Hajiya Furera. Ina kwance ni kaɗai a ɗakinta saboda tafiyar tasu. Sai na ji kaɗa tashi na jawo suwaita na ɗora a kan doguwar rigar da ke jikina, na fito waje ina tafiya ni kaɗai. Nufina in isa wurin Baba mai gadi in zauna in taya shi hira. Sai na hango Yaya Junaidu yana tsaye jikin ƙofar motar shi da ke buɗe, hankalin shi kuma ya tafi wajen kallon wani abu da ke zaune cikin motar. Da sauri na nufi wurin nashi don ganin menene. Ina isa wurin na gaishe shi, ya ɗago kai ya kalle ni cikin murmushi ya ce da ni, "Adawiya kin fito ne?" Na ce mishi eh. To kun gaisa da Rahama ne? Lokacin ne na lura ashe ita ce a cikin motar. Ita yake yi wa wannan karkacewar da na gan shi yana yi. Daga inda nake tsaye na ce mata, "Sannu Anty Rahama." Ta amsa cikin wata irin murya da a'a, har Yaya Junaidu da aka girma a gaban shi sai an yi mishi wannan kashe muryar. Na ɗan yi murmushi. Ai suka shiga hidimar bikinsu, za ki samu Aina'u da Basira, su ma samarinsu sun zo. Kabiru da Rashida kuwa tun safe suka bar gidan nan. Mustapha ne shi kaɗai gashi can a bayan motar shi yana zaune. Ko za ki je mishi hira ne? Na yi kamar in ce mishi to, sai kuma na ji ina son komawa wurinmu. Na ce mishi a'a, Yaya Junaidu. Na yi ma Anty Rahama sai da safe na juya na koma wurinmu. Ina shiga sashin Umma na ji jikina ya bani an shigo wurin. Na ja na tsaya ina kallon ƙofa. Shiga sashin Umma na ba komai ba ne don wuri ne na mutane, ko tana nan ko ba ta nan, to amma wannan karan sai na ji kamar ba irin shigar da aka saba yi ba ne. Ina cikin wannan tsayuwar na hangi inuwar wani ta bayan ɗakinta. Da gudu na fito ina ihu ɓarawo ɓarawo da iyakacin ƙarfi. Duk Yaya Almu ya baiwa Baba mai gadi umarnin rufe gate kar a bar kowa ya shigo ko ya fita. Ɓarawo kike cewa Adawiya? Yaya Junaidu ya tambaya, jikina yana ɓari na ce mishi eh, a sashin Umma na gan shi. Suka taso ni a gaba, saura kuma suka ce su tsaya a nan don kar wani ya ce zai zo ya fita, tun da katangar gidanmu babu mai iya tsallake ta. Muka isa sashin Umma na ja na tsaya daga nesa na nuna musu ta inda na hango inuwar. Suka je suka duba suka dawo suka ce babu kowa. Anya ba tsorata kawai kika yi ba Adawiya? Yaya Almu ne ya ce. Gaba ɗaya suka sake zubawa wurin ido, a hankali suka rinƙa bin takun suna dube-dube. Zuwa can Yaya Junaidu ya ce, "Zo nan Mustapha." Da sauri ni da Yaya Hamza muka ƙarasa wurin nasu. Yaya Almu ya kalli Hamza ya ce mishi, "Yi gudu ka kira Malam tare da Baba mai gadi. Su Musa kuwa su tsaya a gate kar su bar kowa ya fita, ko waye shi." Su Baba mai gadi da Malam suka iso. Malam, ba a yi tono a wurin nan ba? Yaya Almu ya tambaye shi. Ya ce, eh to da alama dai kam an yi. Baba mai gadi ya ce, to ai akwai baƙi a gidan nan. Shekaran jiya bayan kun tafi kai Hajiya airport, su kuma aka shigo da su. Yaya Junaidu ya kalle shi ya ce, amma shi ne ka yi shiru baka faɗa ba? Ya ƙara rage murya ya ce, ai na su gama kwanakinsu su fita, ita kuma Hajiyan nan ba mai yadda a rinƙa kawo mata irin waɗannan labaran ba ne. Yaya Almu ya ne sosai yana ɗaga ƙwaryar sai ga ɗan kunkuru mai rai a kife. Gaba ɗaya wuri ya ɗauki salati. Ni kan kuka na kama yi. Ya sa hannu ya danƙo ɗan kunkurun wanda ni tsoro ya hana ni ƙare mishi kallo, balle in ga abin da ake cewa an rataya mishi. Malam ya karɓi ɗan kunkurun shi da Baba mai gadi. Suka bayan sun jaddada muhimmancin a yi shiru kar a tada maganar. Yaya Junaidu ya kalle ni ya ce, mu je can ki kwana a wurinmu. Ita ma Baba Talatu da take taya ki kwana ta kwana a wurinmu. Kawai a rufe nan ɗin. Na ce mishi to.
A ɗakin su Yaya Almu ina kan katifarsu. Su kuwa hirarsu suke yi a kan kujera. Farkawa kawai na yi cikin dare don gaba ɗaya wannan sashin na samari ne. Ina kwance idona biyu ina tunanin abin da ya faru a sashin Umma. Yau me ake nufi da wannan abu da aka yi? A kashe ta ko a yi mata me? Aurena da Yaya Almu ne kawai ya jawo hakan? Ko kuwa dama can ana yi, sani ne kawai ba mu yi ba? Hawaye suka yi ta zubowa a idona saboda tausayinta da ya kama ni. Abin da na sani shine Umma zaune take da zuciya ɗaya da kowa. Amma kuma ita ake zargi, wai mai magani ce ta mallake Baba sai yanda ta yi da shi. Ina cikin haka na ji kamar ana magana a waje, da sauri na tashi na sanya suwaitar da hular sanyina na fito. Wurin Baba mai gadi na nufa don can na hango mutane a tsaye. Wasu mutane ne su uku sai zazzara ido suke yi alamar rashin gaskiya. Shi kuwa Baba mai gadi yana zaune hankalin shi a kwance. Ba zan buɗe gidan nan ba sai gari ya waye. Yauwa. Umma ƙarama ta iso wurin tare da wani alamar kiranta ya je ya yi. Ganina a tsaye ya sa ta ta yi wani irin alamar rashin jin daɗi. Mai gadi, ka ce ba za ka buɗe musu ba bayan ni na ce ka buɗe musu? Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, Lamiɗo ne ya ce kar in buɗe sai gari ya waye tukunna. Ta daka mishi tsawa, na ce ka buɗe musu, da umarnina da na Lamiɗo wanne ne gaba? Yaya Almu ya fito daga ɗakin Baba mai gadi. Ba umarnina ba ne, kar kuma a bar kowa ya fito bayan wannan lokacin. Yanzu ƙarfe 2n dare ne, an zo ana cewa a buɗe mishi gida. Kuma su waɗannan mutane idan gari ya waye zan haɗa su da hukuma ne don su amsa tambayoyi don abin da suka shigo yi mana gida. Babu izininmu suka keta mana haddin gida, bayan haka suna cikin gidan nan ɗazu aka yi ihun ɓarayi. Duk wani wanda yake cikin gidan nan ya fito, amma su ban gansu ba, don haka ban yarda da su ba. Umma ta soma faɗin maganganu ya ce mata, ke uwata ce Umma, don haka na roƙe ki ki yi haƙuri. Ba zan yi komai don cin mutuncinki ba, abin da kike tunani a kaina kuma ba haka ba ne. Ni na kowa ne a gidan nan, duk wanda yake ciki nawa ne. Ba ni da wani ɓangare, in kin ga ana yi miki wani abu wanda bai yi miki daidai ba, gaya mini, na yi alƙawarin zan yi miki maganin abun. Ko dan shi mai karɓar nasihar na ƙasa da shi ne. Yaya Kabiru ya fito da mota ya zo ya tsaya. Su shiga mu tafi, da sauri ta ce, ina? Yaya Almu ya ce, station za a kai su don su yi bayani. Jikin Umma ya yi matuƙar yin sanyi, ta kira Yaya Almu. Ya bi bayanta suka tafi. Ni ma na koma ɗaki na kwanta, sai dai ba bacci nake yi ba. Har gari ya ƙarasa wayewa ido na biyu. Sai da gari ya waye na fito bayan na gama komai na kintsa. Sashin Umma na na nufa don in ga abin da yake ciki. Yaya Almu na samu a wurin ko ina a buɗe yake, gaba ɗaya kayan sashin Umma an yi waje da shi. Cikin nutsuwa ya kalle ni ya ce mini kin karya ne? Na ce mishi eh. To ki koma can, nan ba ki ga ana aiki ba? Na koma na je na gaida Umma ƙarama. Na kuma tafi, au dama can haka ake zaune, in ba a binne wannan yau ba gobe za a binne wancan. Na da bai yi komai ba, ai na yanzu ma ba zai yi ba. Na ce haka ne. Muka yi hiranmu, ban fito ba sai da Yaya Almu ya aiko ya ce a kira ni. Na same shi a motarsa cikin kwalliya sosai. Ga ƙamshin shi mai daɗin ji. Shigo mana, unguwa za ki raka ni. Na yi maza na shiga saboda ina tsoron tambayarsa labarin mutanen nan. Muna tafiya muna hira na ce mishi, yauwa Yaya Almu. Ya ce na'am, Uwale. Na yi maza na ce mishi, kai kai, Yaya Almu gaskiya ba na son wannan sunan, ko baba ma uwata yake kirana ba Uwale ba. To shi kenan Adawiya. Na ce yauwa mutanen nan nake son jin yadda ka yi da su.
Masu sauraro, lokaci yana ɗaga mana hannu, a nan za mu dasa aya a cikin littafinmu mai suna Wace ce ni? Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 na dare domin samun ci gaban littafinmu a cikin tasharmu mai suna Labari Hausa TV. Ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku danna mana liking.
Domin samun ci gaban littafinmu da zarar mun ɗaura.